أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهل. اللهم قد استودعتك ما علمتني فرده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسينيه يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda na bisa da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa masoya, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, mune muku gaisuwa ta musulunci da gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a, muna roƙon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ku baki ɗaya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku baki ɗaya. Allah ya yi muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku damuwa, Allah ya yi muku damuwa. Bukatocinku Allah biya muku, Allah biya muku bukatocinku. Allah shirya muku ‘ya'yanku, Allah shirya muku ‘ya'yanku. Allah kai muna arzikin shiga aljanna. Muna ba da hankuri, an yi latti, wallahi uzura ne, don Allah ya yi haƙuri. Don Allah ya yi muna yi haƙuri. Alaramma, mutai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Mutai gaba.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Mun kwana jirgin Nuhu alaihi salam ta tashi ta hau ruwa, an kashe kowa, an kare da kowa, duk wanda bai cikin wannan jirganya. To shi na Allah ka waɗa muna wa nasarnahu, haka ne ko? Muka taimaki Nuhu alaihi salam min alqaumin alladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka karyata ayoyin mu, inji Allah. Karyata ayoyin Allah ba sai an karanta miki aya ba, ko an karanta ma aya ka ce ƙarya ne. Idan ka yi biris, ka ƙi yadda, ka ƙi mutunta ayoyin Allah, ka ƙi amfani da su a ɓangare na izgilanci da walakantarwa, to ka ƙaryata ayoyin Allah. Allah ce sai muka taimaki Nuhu alaihi salam daga jama'an nan da suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum, su wayannan mutanen, kanu, sun kasance, qauma sau'in, miyagun mutane, miyagun mutanen banza, masaba Allah, wayanda ba su wa Allah da'a, ba su bin umarnin manzonsu. Fa aghraqnahum ajma'ina. Allah ce sai muka nuce su gaba su, kowa ba a bari ba, kowa, kowa ba a bari ba, kowa sai da aka kashe. Duk wanda bai cewa la ilaha illallah ba a bashi saman ƙasa ba, kowa sai da aka kashe. Dan haka shi yasa dufana da aka yi ta, kowa ya mutu in wanda bayan wa'anda a cikin jirgin Nuhu alaihi salam. To taƙaice Nuhu nan abun ya ƙare. Akwai wanda ya kamata mu jayo, amma ba za mu jayo ba.
Dan mu ɗan shiga saboda mun yi latti. Alaramma, mu tai gaba.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم، إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah ya ce kuma yanzu a tuna na an gutsire wannan, an kare da labarin Nuhu alaihi salam. Yanzu kuma Allah yana so ya ba mu labarin wasu annabawa guda biyu, ɗa da uba. Allah ya ce wa Dawuda wa Suleiman. Ya kai ɗan uwa, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ke yar uwa, ya ku yan uwa masu saurare, Allah ya ce ku tuna Annabi Dawuda, ku tuna Suleimana, idh yahkumani, yayin da suka yi hukunci, fil harsi, ga wani abin noma. Ya danganta, wasu malamai suka ce karam, akwai wani abu da aka ce ma karam, ni dai ban san shi ba. Eh, ban san shi ba, wani abinci ne. To ko dai menene, wani abinci ne. Idh yahkumani, yayin da su biyu suka yi hukunci, kowane ya yi hukunci sabanin hukuncin dan uwansa. Idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ganamul qaum, yayin da dabbobin wasu mutane, wasu makiyaya hillani suka je suka fada cikin wannan abincin na manoma. Wa kunna li hukumihim shahidin. Allah ya ce mu, in ji Allah, mun kasance ga hukuncin da kowannen su yayi muna sane, muna halarce, mun san yadda kowa ya hukuncin, dan dukan su annabawan wane? Annabawan Allah. Amma shi Suleiman ko da yayi wannan, in ban manta ba, sun ce yana ɗan sitta sanawat, is it, in ban manta ba, ɗan shekara 6 zuwa 10 dai haka baba ne yayi hukunci. To za mu je yadda hukunci ya kasance. To Dawud, Annabi Dawud, mun sani manzo ne na Allah, manzon Allah ne, kuma shine farkon makeri a duniya wanda ya ware kira, a kera wani abu, shine farkon wanda ya fara kira. Kuma shi Allah ya hore mai baiwoki da yawa, wanda shi ba sai an sa karhe cikin wuta ba, ko bai sa ba ya ja karhe jayowa yake, saboda baiwar da Allah ya masa. Kuma shi ne Allah ya wa baiwa, shi Dawuda ɗin kamin ɗane Suleiman, shi ne Allah ya wa baiwa, in Dawuda ya taho cikin daji ya ce Allahu akbar, duk dutsen da a cikin daji nan sai ya ce Allahu akbar. Duk tsuntsayen da a cikin daji nan, in Dawuda ya ce subhanallah, duk tsuntsun da nan sai ya ce subhanallah. Dawuda shi Allah ya wa irin wannan baiwar. Dan haka Allah ya yabe shi wurare da yawa. Amma alaramma, dawo nan Suratul Sadi, kana iya tunowa?
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Cikin mu'ujiza da Allah subhanahu wata'ala ya wa Dawud alaihi salam, Allah yana faɗa ma annabi, yana ba annabi haƙuri, ya ce isbir ala ma yaquluna, ka yi hankuri ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin da kafiran Qurayshawa, kafiran Makka, makiya addini suke faɗa a kanka, su ne maka ɓata, su ne maka ƙage, su ne maka kulle-kulle. Ya ce ka yi hankuri duk akan abin da suke faɗa kanka. Wadhkur abdana, ka tuna bawan mu Dawud alaihi salam, Dawud alaihi salam, zal aidi, wanda muka bashi dama ta ƙarfi ya ja ƙarfe yadda ya kaso da shi, shine zal aidi. Bayan da Allah ya bashi, duk yadda ya ga dama yana iya yi da ƙarfe. Innahu awwab, lalle shi Dawud alaihi salam mai yawan komawa ne ga Allah subhanahu wataala, mai yawan komawa ne ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ya same shi Allah, duk abin da ya same shi Allah, duk abin da ya same shi Allah, duk abin da ya kaso Allah, komi Allah ne, ya mai da komi, ya mai da al'amura ne ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna sakharnal jibala ma'ahu. Allah ya ce mun yi mai baiwa, mun hore mai dutsuna, mun hore mai duwar watsu, yusabbihina, suna tasbihi tare da shi. Kuma shi Dawuda yana ji. Dama asali dutse yana tasbihi, ice yana tasbihi, kai kowa na tasbihi, amma ba ni ji, ba kiji, ba muji. To shi Dawuda Allah ya hore mai in yayi tasbihi, in ya ce subhanallah, duci zai ce subhanallah. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi, da safe Bil ashi, da marace, wal ishraq, da lokacin da wal inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq. To bil ashi, da marace, wal ishraq, da lokacin da rana ke fitowa. Wannan yana nuna mana ashe farkon dare, farkon safiya ana son ki zauna ki ta tasbihi, sannan kuma da marace ana son ki ta tasbihi. Wannan kenan. To Allah ya hore ma Dawuda, idan yayi dutsuna za su kama mai, ba su ɗaya ba. Wa tsaira.
والطير محشورة كل له أواب.
Da tsuntsaye suna taruwa su ma, ya Annabi Dawuda ya tasbihi, ya ce subhanallah, ce subhanallah, walhamdulillah, su ce walhamdulillah, wallahu akbar, su ce wallahu akbar, la ilaha illallah, su ce la ilaha illallah. Mahshura, suna taruwa, Allah na tattara mai, kuma suna faɗi yana ji. Kullun lahu awwab. Yace da duwar watsu da Dawuda da tsuntsaye dukkaninsu bayi ne, suna koma ma Allah subhanahu wataala. Takaice, Dawuda yana da baiwa, yana ƙera sulke na yaƙi, za mu ji. Amma nan da Allah ya ambaci wata ƙadiya, makiyayi ne da mai manomi. Manomi ya shuka abin shuka te ta girma, Bahillace mai makiyayi ya taho ya shige, dabbobi suka canye. Dabbobi suka yi ni? Suka canye. Masu dabbobi suka kawo ƙara wurin Dawuda alaihi salam. Mai gona ya kawo ƙaran masu dabbobi wurin Dawuda alaihi salam. Shi Sulaimana ɗa ne ga Dawuda, yana can waje, ba da shi aka kes ɗin ba, bai zauna kuma wurin hukuncin ba. Da suka zo sai suka zauna. Da a ƙa'ida idan wani ya yi ƙara ba a hukunci sai an ji wanda aka yi ƙara. An fahimci wannan maganar? Kowa ya kawo dalilai, kai ka kawo shaida na cewa ai ma kaza, wanda kuma dai da sauransu dai, duk irin yadda tsarin shari'a ya tsara to za a yi. Sai Dawuda ya ce, to kai mai dabbobi, wannan ya ce dabbobinka sun shiga sun canye mai abinci. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to shikenan, tun da ka yadda babu wani abu, yanzu ba matsala, hukunci za a yi. Shikenan, za ka biya, za ka biya. Suka yi taka haka, an ta can bakin za su yi ta, sai Suleiman ya tare su, ya ce ya baba ya muku hukunci ne? Nan za ki iya ganowa kina iya aihuwar ɗiya ta yi ki basira. Shi wanga manzo na ta yi ki hikima, kakkiran ma tunanin yarinyar ki malama, har da yanke gano ba dan balalata ba. In ta baki shawara a zahawa, ya ku uwaye mu, ku zan shawara da yaran ku masu basira. Da yawa matsalar da ta kulle ki nemi shawara ta baki kuma sai a kulle a wuce. Sai Suleiman ya ce ni ba wacewa hukuncin ga bai ba, kuna fahimta? Ya ce ni da ni zan yi hukuncin ga ba haka zan yi ne ba. Sai baba ne ya jiya, baba ne ni sai ya ce mutanen nan masu ƙara su dawo, Suleiman ya taho. Ke je da aka yi ko in ke da zai ki cike da Allah ta mi ki sani ke sai ki gwalishe ta, ba haka nan. Sai ya ce ku taho, ya ce Suleiman taho, ya ce ku zauna, ya ce kai Suleiman zauna. Ya ce na ji ka ce in kai ne ba haka za ka yi hukuncin ba. Ya ce eh baba, gaskiya ni in ni na ba haka zan yi hukuncin ba. Ya ce to faɗa min, ina haɗa ka da haƙƙin aihuwar da ni maka, faɗa min in kai na ya za ka yi hukuncin ga. Sai Suleiman ya ce baba, ni in ni na zan yi wanga hukuncin. Shi wanga mai dabbobi da ya shiga gonar wanga ya canye mai shuka, to ba biya ne za a yi ba, za a shi dabbobin mai dabbobi, zan ba mai gona, zan ba mai gona, ba wa kwacewa dindindin ba, zan ba mai gona ya je ya ci gaba da kiyo, yana tatsan nono yana sha, yana tatsan nono yana samun abinci. Tun da yanzu an lalata mai abinci, yanzu inda ba a lalata ba kila nan wata guda ɗiba zai yi, yanzu komi ya lalace ya koma ƙasa. To zan bashi dabbobin nan ya je ya yi wahala ya ji yadda su ko makiyaya ka ji, amma wai yana tatsan nono yana sha. Shi ko wanga bahillace makiyayin ga, zan bashi gonar ga ya te ya yi ta gyaran ta, ya bata ruwa sai ta koma daidai irin yadda ya canye ta.
In an sha wancan mai wanda ni ba shanu ya dawo mai da shanu ne, shi ko ya bashi gona tai, shikenan an daidaita. Yanzu shi ya ji wahalan mai gona yadda yake ji wurin ban ruwa da sa taki da noma da kashe haki da heshi. Shi ko ya ji yadda aka ji wurin kiyo, a haɗa nan a taro waccan, a sheƙa ba a son ta tayi ta tayi a taro ta. To kowa an yi maimaita. Sai Dawud ya ce fa hukumuka hukumun, ya ce hukuncinka shi a hukunci, kuma shi mun kai hukunci da shi. Kuna fahimtar wannan maganar? Duka annabawan Allah ne. Nan da ɗan da uba kowa ya sa hikima, kowa Allah ba shi hikima. Da haka ku bar rena da yawa wanda kai rena Allah ba shi tunani mai zurfi da basira da hango abun da baka hango ba, da in ya baka shawara ka hau kana iya samun nasara. To shi wani girman kai ne ya yawa, gane kai ko wanda sa'a ta shi gane kai babu wanda isa ya bashi. Dama mutane kala uku ne, uku ko huɗu. Akwai mutum cikakke, akwai rabin mutum, akwai banza. Mutum uku na. Akwai wanda banza na, shi bai ko cikin lissahi. Mutum cikakke mai basira, mai ƙwaƙwalwa, mai wayo, kuma in abu ya to yana shawara da masu hankali. Duk basirar da gare bai dogara gare ta, yana iya zauna ya hango ga Allah mai ilimi da basira da tunani, amma bai dogara ga nashi tunani, sai ya samu wasu bayan Allah ya nemi shawarwarinsu. To shi wanga duk sanda ya aza abu za a ga 100 ko 99 ko da 8 haka ya samu kullum, daga 100 sai 100 99 da 8. In an samu gaji-gaji an samu matsala na a samu irin 95. To shi ko wanda an rabin mutum ga basira Allah bashi, yana da hikima, to sai ya rudu da wannan basirar da hikima da agare, in abu ya to mai bai shawara da kowa. To shi ko ga sai ga yana samun 50, 55, 60, 70, iya abin da zai samu kenan. To shi ko banza yoshi, takwali, dolo, mara tunani, babu basira gaba da baya, kuma in abu ya tobewa kowa bai ba kowa shawara, sai yi ta mukwai mukwai da abinai. To shi kullun zero yake ci, in an samu sa'a a ci 5, ran da an kai nasara a ci 10, haka yake. To haka an kai hukuncin. To amma a shari'a mu yanzu, shin wane lokaci na dabbobi in sun ka shiga gonan mutum sun ka ci mai abu za a sa a biya? Za a sa a biya. Idan dabbobi suka shiga, a ƙa'ida ta musulunci, idan dabbobi suka shiga gonan mutum da rana sun kai mai ɓanna, ba a biya, bai biya. Ina faɗa muku a shari'a. Kina ji? Ke akuyan mutane ta shiga gidanki ta ce miki gari da rana, ba ta biya. Tau, yau kuna to da magana. Eh, ba ni na ce ba. Da rana mai shinkafa ko mai dankali ko mai rogo ko mai doya ko duk wani abu da aka shuka, an ce ka tsare abinka da rana, kakka bari dabba ta shiga. Tsare abinka in kana nan ta tokore ta. Da haka misa baka tsare ba an ka to an kai ma ɓanna. Da haka in sun ci, sun ci banza. Amma in sun ka shiga gonanka da daddare sun kai ma ɓanna, to wannan kan sai inda ƙarhin kai ƙare, sai an biya. Sai an yi, sai an biya. Dare ya yi ki aje tuwonki, akuya ta shige ta canye, kama ta ki riƙe. Eh, kama ta ki riƙe. Da sa yake musu sai male mali aka ce male mali ko a biya ki. Amma da rana tsare tuwonki, tsare tuwonki. In ki bari ta to ta yi dudu, riƙe ta kake bari, in ta ci ta ci banza. Amma wa a hukunci na addini. Eh, amma ke sai yanzu in ki bari in ta ci wa mai akuya ta shiga uku, dan sai ta biya ko ga irin tsarin mu na yanzu. To irin wannan hukuncin da Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ganamul qaum wa kunna li hukmihim shahidina. Sai Allah ya faɗa muna, ya nuna muna hukuncin da Sulaiman yayi.
Allah na yayi mai ilhamin wannan hukuncin, ba ra'ayi ne na ba. Sai ka ce mi, alaramma?
ففهمناها سليمان.
Yayi.
وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير. وكنا فاعلين.
Allah ya ce fa fahamnaha Suleiman, sai muka fahimtar da Suleiman wannan hukuncin. Allah ya sanar da shi, sai ya yi hukunci kuma daidai da irin yadda Allah ka son a yi hukuncin. Shi ma Dawud ya ga hukuncin ya gamsu da shi, kuma sai ya ce hukuncin ya yi, shi za a yi, an warware wancan. Wa kullan, Allah ce kowane kenan wa Dawuda da Suleimana, ataina hukuman, mun ba su hukunci, wa ilma, ko hukuman ka ce nan annabta, ko hukuman ka ce nan alhikimatu allati yufassilu biha bainal haqqi wal batil. Duk wanda ka wada, ko mun ba su annabta ko mun ba su hikima wanda za su iya rarrabe gaskiya akan ƙarya. Wa ilma, mun ba su ilimi. Allah ya ba Annabi Dawud ilimi, Allah ya ba Annabi Suleiman ilimi. Wa kullan ataina hukuman wa ilma. Allah ya ce wa sakharna ma'a Dawud aljibala, kuma mun hore, mun yassare ga Annabi Dawud alaihi salam aljibala, duwar watsu, yusabbihna, suna tasbihi, wa tsaira, da tsuntsaye, wa kunna bihi wa kunna fa'ilin. Allah ce kuma muna iya yin haka, hiye da haka muna iya yi, hiye da haka. Allah ya sa ki yi tasbihi, duci ya bi ki ya koya, ko tsuntsu ya faɗa. Allah ya ce abu ne mai sauƙi. Wa kunna fa'ili. To nan bari a dan bako ni lakani. Ina masu son su haddace Alkur'ani? Ina suke? To a kawo biliyan 1. Ina masu son da su haddace Alkur'ani? Masu son da su iya karatu Alkur'ani? To ga aya. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Ko ke da shekaru sun ka tahi, ki riƙe kimi a riƙe in son samu na bakin inda na waɗi. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Ki tsaya nan kullun kullun, in kina iyawa, duk bayan sallah ki karanta ƙafa bakwai. Duk bayan sallah. In ba ki iyawa, duk da safe ki karanta bakwai, da daddare ki karanta bakwai. In ba ki iya wannan, duk sanda za ki karatun Alƙur'ani, za ki yi hadda ko za ki wani karatu, sai ki karanta ta so bakwai ko so uku, ki ci gaba da karatu, ki riƙe haka, za ta tsaya, za ki samu fahimta, za a samu basira. Allah ka ba mu basira, ka tabbatar mana Alƙur'ani a kwalanmu. Alaramma, mu tai gaba.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Mutanen gaba da za a yi a jaye musu, babu inda za a kai su, rana ta yi. Wa allamnahu san'ata labusin lakum. Allah ya ce muka sanar da Annabi Dawud alaihi salam yadda yake yin sulke. Mun san sulke ko? Mun san sulke? Sulke ina ba muna kallo ba? Ai muna kallo ko? Idan muna kallon kanawatul kharijiya, tashoshin nan na waje irin su Zee Aflam, MBC 1, MBC 2 da dai sauransu, za ka ga suna da wata riga da ake sawa mai kariya, ko an halbo ko an sara abu bai kai gare ka, ta ƙarhe wadda ake yi. To ita wannan ita aka ce ma garkuwa, ita aka ce ma sulke, ita aka ce ma sulke. To Annabi Dawud alaihi salam shine ya fara yin wannan sulken. Allah ya ce wa allamnahu, muka sanar da shi, san'ata labusin lakum, dan yana ƙaga muku, yana ƙirƙiro muku sulke na kariya wurin yaƙi. Lituhsinakum min ba'sakum, dan ya baku kariya a wurin yaƙe-yaƙenku. In an saro sai ta tsaya gare shi, ba ta kai ga jikinka. Fa hal antum, Allah ya ce shin ko za ku zamo shakiruna, masu godiya ga wannan ni'imar da Allah ya muku? Fa hal antum shakirun, Za ku zama masu godiya. Godiya ce da Allah ya ƙyale mu bai kawo mana irin wannan ba, a je wurin yaƙi baka da abin kariya, akwai matsala. Cikin baiwa Allah, Annabi Dawuda ƙirar da ya kai yanzu gashi na ane mana ƙyare-ƙyare, ƙere-ƙere, a ƙera mana tukunya, a ƙera mana luddai, a ƙera kaza, a yi kaza, a yi kaza, duka ƙere-ƙere ne, baiwa ce ta Allah wanda da babu da akwai matsala. Allah muna godiya da wannan ni'imar da kai muna. Annabi Dawud alaihi salam da shi da ɗansa Suleiman, Allah ya musu baiwa sosai, kuma sun yi godiya, kuma haka sa a yi. Malam, ba mu wannan godiyar sai mu haɗa wurin Suleiman shi ma.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Na'am.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah subhanahu wataala ke cewa wala qad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika Allah ya ce mun ba Annabi Dawuda alaihi salam da shi da ɗansa Sulaimana ilimi. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Suka yi godiya, suka ce ya Allah, muna godiya da yadda ka fifita mu akan sauran bayinka masu imani, ka fifita mu, ka mana falala, ka ba mu ilimi. Ashe ya ku yan uwa, ba kuɗi ɗaya ne falala ba. Yau abin irin abin da muke tunani, in ka ji an ce wani ya take, to ana nan ya samu kuɗi. Ba abin da ma ya kai ilimi. Falala ce, ni'ima ce babba. Amma yau masu ilimin su ne ba kowa ba, suna aka ganin ba kowa ba, saboda mi? Ba kaya gare su ba. Yau mai kuɗi wani za a ga ko fatiha bai iya ba, ko fatiha bai iya ba, amma shi ya babba. Ka san ai wani mataimakin ƙasa Najeriya, tsohon mataimakin ƙasa na an kai a mataimakin ƙasa yi mataimakin shugaban ƙasa, shi nika zan cewa mataimakin shugaban ƙasa, saboda ya karatu da yawa alaramma. Ka san in mutum ya karatu da yawa kila yana rikicewa. Ɗan jarida na hira da shi, wai yana son hiran zuwa ya nuna mata maganar da ya faɗa tana da muhimmanci, sai ya ce ya rance da hizo 80. Ya rance da hizo nawa? 80. Wani littafi na da hizo 80? Ƙur'ani na da hizo 80? Kai, yan jaridan ma ta ce mai ranka daɗe, ba hau 80 na bace, to ko nawa na? Ashe jarida ta ma shi hankali. To amma yau ga yaron ga da ya haddace Ƙur'ani, in wannan katon ya taho, ai ba magana wanga yaron. Ɗauka aka wanga yaron ba komi ba. To wanga yaron ya yi shi so tiriliyan 100, so tiriliyan 100. Allah, so tiriliyan 100. Amma yanzu wasu ba su kaddara saboda ba kuɗi gare ba. Amma wancan da bai ko iya fatiha ba ma, in ka ji ana yi, Allah da ya gafarta muna. Dan haka ilimin da Allah ya ba sai suka yi godiya. To duk wanda Allah ya wa ni'ima ko wace iri ce, in yayi godiya sai Allah ya ƙara masa. Kai mai ilimi, ya za ka yi godiya da ilimin da Allah ya baka? Ka yi aiki da ilimin da Allah ya baka, sai Allah ya ƙara maka. Kamar yadda mai kuɗi ya dinga taimaka ma addinin Allah da masu addinin Allah da ayyukan da Allah ka so, sai Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka. To irin wannan shi aka buƙata. Da haka yanzu Dawuda mun ji irin yadda abu ya kasance da irin abin da Allah ya masa. To Allah nan mu shiga Suleiman.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Yanzu Dawud alaihi salam, Allah ya faɗa mana ni'ima da baiwa wadda ya masa yawa Dawud. To ga ɗanai, Allah ce wali Sulaimanar riha. Shi ko Annabi Suleiman alaihi salam, Allah ya hore mai iska. Wani irin iska? Ba fa aljani ba, su aljanin suna cikin aljihu ne, ba su aka magana ba. Ina wanga iska da ya nike mai ta jingumi, iska mai tashi haka, ana fahimta? To shi a jirgin Annabi Sulaimana, kuna fahimta? Eh, kame a hau jirgi, shi Suleiman ya hau jirgi, jirgin kun kun. Annabi Suleiman alaihi salam, Allah ya ce wali Suleiman riha asifatan, mai tasowa, tajari, tana tafiya, bi amrihi, da umarnin Annabi Suleiman, rukha'an haisu asaba, kuma tana tafiya tafiya irin wadda ake so, mai sauti, ba wai wahala ba, kuma duk inda yake son a tai da shi haka za a tai da shi. Mun lokacin da in guguwa ta taso sai a ce Dukawa sai kakanninmu su ce ku duka. Sai a ce guguwa Annabi Suleiman ya ce ki ko ki mi ko ki mi. Ni na mance abin da aka taura muna. Haka suka aje mu mu duka. Na? Oh, ta yi gulbi ta sha ruwa, to ta ɗauko ta ba mu. To ina ganin wannan abin ne suka dosano. To Annabi Suleiman alaihi salam cikin baiwa da Allah ya mai, akwai hore mai iska irin wanga da ka bugawa. Idan Annabi Suleiman yanzu yana son ya tai Saudiya, iska zai kira. Wasu malamai suka ce akwai wani abu da aka yi masa kamar na katako haka aka yi mai gudan babba, wanda in zai tahiya da shi da mutane ne suka zuwa ɗaya su hau wannan abin, sai ya ce iska ya to ya ɗauke su. Suna zauna haka dai sai aga iska ya to ya tallabe su ya tafi da su. Ƙarfe 10 an ƙare da ita ta wata 6, ƙarfe 7 na 10 an gama a ce wannan. An kai Suleiman ya yi abin da za a yi a dawo da shi. Iska yake ɗauka ta yi iya ya zauna shi da 'yan majalisa ta yi wanda ka tahiya. An aza kamar tabarma ko wani ice, abin da malamai suka ce an sassaƙa an gyara shaka. Suleiman zai to ya zauna kamar da muka zauna haka, a ce sama wani abu na, sai Suleiman ce iska ɗauka, sai iska ɗaya ɗauka ya taitaya fi muna can cikin iska yana taya da mu, a kai mu inda muka so ya sassauko ya aje mu, mu gama buƙatar mu mu dawo ya ko mu tallaba mai kai mai aji. Akwai baiwa ko babu baiwa? Allah mai yin duk abin da ya so ne ga inda ya so ga wanda ya so sanda ya so. Wali Sulaiman riha asibatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakana fiha. E zuwa ƙasar da muka yi albarka ita ce Sham. Sham barakana fiha lil alamin, wadda muka yi albarka ga talikai a wannan ƙasar. Sham ƙasa ce mai albarka, mahi yawan manzanni can suke, mahi yawan manzanni can suke. Ƙasa ce mai ni'ima, ƙasa ce da Allah ya zuba albarka cikinta. Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, kuma mu mun kasance akan komai masana, ba abun da aka yi ba tare da ilimin mu ba, ba abun da ka faruwa ba tare da sanin mu ba. Ki san Allah ya san komai, kake tunanin akwai abin da kika yi Allah bai sani ba, babu shi. Ke ga wannan kunnen icen ba zai kada ba sai Allah ya san zai kada, kuma duk na duk duniya duk yanzu nawa zai kada lokaci ɗaya, ko na Sokoto ɗaya nawa zai kada lokaci ɗaya, kai ko waɗanga ɗaya da a cikin wannan wurin nawa zai kada lokaci ɗaya, amma ba wani ɗaya da zai kada face Allah ya san shi. Wa indahu mafatihul ghaibi.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Mahallin shahid da Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, to shi na wannan ta game mu da komai, ba wani abu da zai faru a cikin duniya sama da ƙasa face Allah ya san abin nan zai faru kamin ya faru. Sanda wannan ganyen ice zai faɗo, kan da ya faɗo Allah ya san zai faɗo na ko duk duniya kuma. Duk abin da ke faruwa cikin ruwa Allah ya san abin da a cikin ruwan, ya san abin da zai faru, ya san abin da a saman tudu. Duka saboda ilimin Allah ya kewaye komai. Wa kunna bi kulli shay'in alimin. Annabi Suleiman alaihi salam bayan baiwa da Allah ya masa ta wannan iskar na ɗauka shi. Malamai wata rana sun ce abun ya kama Suleiman, wata rana sai ɗan gai ɗan buɗa ga shi ma fa babba ne. A ke ba ke da Suleiman babba ne ba? Annabi Suleiman babba ne ko ba babba ne ba? To ya ke yan uwa, ya ku yan uwa masu albarka uwayenmu, ku ji tsoron Allah. Idan Allah ya ma ni'ima yana son ka zama mai tawadi'i, mai kankantar da kai. Ba wayonka ba ne, ba dubararka bace, ba wayonki ba ne inna, ba dubararki bace inna, ba iyawarki bace inna, babu wani abu da ki wanda ki burge Allah ya miki wannan. A'a, ganin dama ne na Allah, ki zama mai tawadi'i. Malamai suna kawo tarihi, wata rana sai Suleiman ya dan buɗa ya ji cewa a ni wa iska ka ɗauka ta. Aka ce sai da iskan ya ɗauka sai iska ya kwabo da shi, sai ya faɗo ƙasa. In sahat Dan mi? A nuna ba a son alfahari ga komai. Duk abin da ka gani ka doga Allah ne maka, ka kankantar da kai sai Allah ya kara maka. Takaice an bai na maganar in mata inganta, abin da ake so a nuna muna, duk ni'imar da ka gani Allah ne maka. To ka mai da abin ga Allah, kada ka yi alfahari, sai Allah ya jarrabe ka. Kuma ko yanzu ka yi alfahari ga abu, ka kula, Allah zai kawo ma jarraba gare shi. Duk wanda ya buɗe baki yana alfahari, sai Allah ya jarrabe shi, Allah zai jarrabe shi. Allah ka ba mu ikon kankantar da kai zuwa gare ka ya Allah, ga nemomin da kai muna. Annabi Suleiman, bayan wannan baiwa da Allah mai ta iska, Allah ya yi mai baiwa ta aljannu. Duk aljannun duniya suna karkashi ne, suna mi? Suna karkashi ne. Maza yau da yanzu na Suleiman yake, ai ina ganin dada. Oh oh, kai, Annabi Suleiman, Annabi Suleiman, aljannu gini suka yi mai. In yana son zinari, aljannu aka cewa su cikin ruwa su ɗobo. In yana son diamond, su te su ɗobo. Azurfa, shi bai da matsala. Ke da ta yi daɗi, ta yi daɗi, ke san da mi? Aljannu aka ce su ɗobo zinari, da zinari an kai kwalta zinari. Ke ko ke an so miki yar sarƙa ta miliyan 1, har kina sakin ƙashin wuya, ba ta kosa hijabi, ka wai ta rufe sarƙa, ana haka, ana sarƙan, ana haka. Eh, wai ga sarƙar ta ta sa yan kunne, ana haka, ana na haka, sai ka ta haka ne. Wai ga ta sayo duka duka fa, duka wannan abin bata kai ta miliyan 100 ba, amma ita ganin ta kai duk duniya ta wuce kowa. To da Allah, kwalta titi da aka taka a ƙasa, Annabi Suleiman ta kai da zinari, ya ce aljannu su ɗobo lahiyayye, da shi an kai kwalta. Da yake da ya lokacin ya ba mu ƙila, tun da gobe za a ruhewa za mu ji, amma a taƙaice Annabi Suleiman Allah ya hore mai aljannu, duk abin da ya kaso su ne mai. Yanzu ya Annabi Suleiman na so a gina masallaci, gashi yau zuwa gobe an gama shi, har ya komi. Kuma kun san wa'anda ka yi? Wallahi aljannu ka yi, aljannu ka yi wallahi. Cikinsu akwai injiniyoyi, akwai kahintoci, akwai mesin mesin, akwai lebarori, kowa da nashi aiki. Don haka injiniyoyi za su zana su ce ga yadda za a yi, kuma ko da sahiya ka wayewa za su wara cikin dare, ko da sahiya ka wayewa an gama gina. Sallah ɗaya za a yi cikin masallaci. Duk an hore ma Annabi Suleiman. Annabi Suleiman Allah ya hore mai aljannu sosai. Alaramma, akwai inda za ka kawo? To ina ganin sai na shiga nan ya shi giga ni ko rimare da wace zaka bani. To ina yara ma ko sa da ko ina dai, duk inda zaka balla dai. In kuma namli kai, to duk inda zaka balla dai. A inda faɗi wa giga ne za an shiwa.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم.
Ya ka buce ni kai gaba, ba nan ne ba, ko ka yi ribas, to yi ribas.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Za ka yi wa yi ribas, yi ribas.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Har yanzu ka gunci kisa ai, har yanzu ka gunce ta.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Ka dawo mutum.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Lura sa kai.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To yanzu ta namli kabbari ko ma suratu sada wa wahabna li Dawuda
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Naji.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Sakai, sakai, faƙala, faƙala.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Sai dai rudduha, rudduha.
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Dan sheda, dan sheda, dan sheda, dan sheda. Allah ya ma albarka. Allah sa yanzu irin ka. Ku ce amin don Allah. Na san ba ku yi hasada, na san kuna so na. Allah ya sa yanzu irin yaron ga. Kai, da na more da ina ta ji daɗi wallahi. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya muna albarka gaba ɗaya. Annabi Suleiman, Allah shi kai ne sai da ya yaba, ya ce wa wahabna li Dawuda Suleiman. Ya ce mun yi baiwa, mun yi kyauta ta ji da gani, ta ji da faɗi, ta ayaba, ta jinjina. Mun ba Dawuda annabi Suleiman. Allah ya ce ni'mal abd, madalla da bawa Suleiman alaihi salam. Da Allah yanzu ko mijinki ya yabe ki baki daɗi ba? Da Allah yanzu kuna ku huɗu ga mijinki, sai da kun ka to kun ka taru gaba ɗai, ko ye ke atta warko, ko ke atta biyu, ko ke atta uku, ko ke atta hudun amarya ko? Sai ya kalli duk wanda zai yaban ya ce ke wallahi duk cikin ku matan ganau na ke kirki, ke mutunci. Da Allah ba a ja miki capacity ba, za ki kama kuri. Awo, ko wada an kai to gaban ki da ya ce na hiki. To sai mi? Shi wanda kika tinkawo ya kawo ki gaban ki gabana ya ce ni ce ni, ni, ni. Okara ta samu abin riko tana waye wani gori, mijin tana haye beta, kuma jibi suna yi faɗa ko ba su faɗa. Amma wa ya yabe ta, ta ji daɗin yabon da ya mata. To ina ta ga Allah ya ce ya bi bawa. Allah ya ce ni'mal abd, madalla da wannan bawa Suleiman alaihi salam, innahu awwab, mai yawan komawa ne ga Allah. Ya uwa, kina koma ma Allah? Duk abin da ya same ki kina bar ma Allah. Ke rabu da bokaye, ke rabu da yan cibbo, ke rabu da yan bori, babu ruwan ki da yan duba. Duk abin da ya same ki Allah, ke koma ma makaranta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ki shiga damuwa, Annabi ya faɗi abin da za a faɗi. In ki shiga matsala, Annabi ya faɗi abin da za a faɗi. In kina da buƙata, Allah ya ce ki roƙe shi kuma zai karɓa. Kuma Annabi ya faɗa muna ladubban karɓa addu'a da sanda ya kamata a yi da yadda ya kamata a yi. Ki ƙyale ma yan bori borin su, ki ƙyale ma yan duba kayan duba su, ki ƙyale ma matsafa tsahin su, ki ƙyale ma aljannu haka ka su ta banza ta kafirci. Ki koma ma Allah. Allah ce Suleiman innahu awwab. Bayan wannan Allah mai dukiya, ba talaka na ba. Ka san an rama malami in yana da kaya, malanta ta yi kima, malam ta yi zauna a ƙasa. Yanzu malam yana da kaya, ba gobe za mu je karatu ba? Eh, ina da kaya masu yawa, sai in ce in an ka tashi a rufe wancan gate, a rufe wanga, sai a buɗe wancan. Sai in ce in ba a sa kowa layi, a sa kowa, in ce kowa 100,000 100. Ai na ganin kamin kwana biyu Sokoto kowa sai ji ni. Sokoto sai kowa ji ni. A ce kai, wata kowa suna sai ta son don kuɗin nan fa. Ai mallamin nan masha Allah, ba wani ta a kuɗi na, masha Allah, kuɗi na ne. To in akwai kaya malam, kai wa'azi ka ba da kaya, kai wa'azi ka taimaka. Allah ka ba mu kaya ya Allah. Allah ka ba mu abin da za mu taimaka musu ya Allah. Allah kakka bar mu kullum sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Muna so a ce Allah ya ba mu, amma kuma muna bai mu ma. To Annabi Suleiman alaihi salam yana da dokuna da yawa. Irin kusan in akwai wadata da marci ana zuwa a ɗan jewaya a ga dabbobi. Annabi Suleiman alaihi salam wata rana ya ɗan hito haka, lokaci ya yi na maraice, lokacin sallar la'asar na tasowa, yana jewayar dabbobin, sai jewayar dabbobin saboda suna yawa har ya jaye shi lokacin sallah ya wuce bai sallar ba. Aka yi duba ga lokaci, ya ce to tun da waɗanga sun shagaltar da ni ga harkar addinin Allah. Sai Annabi Suleiman ya dawo duk ya sassare su, duk ya kakashe su. Ya ce don ka a koma samun matsala. Iz urida alaihi bil ashi safinatul jiyad. Dawakai na ji da faɗi na irin manyan mutane waɗanda aka zo yaƙi da su, duk ya biyo su ya kakashe su, sassare su. Na'am. Faqala, sai ya ce inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi.
Na fi son duk abin da yake alkhairi ne wanda zai ɗora sani zuwa ga ambaton Ubangiji na, zuwa ga wa Ubangiji na bauta, shi nika so. Yau gashi waɗanga sun shagaltar da shi hatta tawarat bil hijab, ga yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Sai ce rudduha alayya. Ka karanta larama? Rudduha alayya. Ya ce a dawo min da dabbobin na. An ka dawo da su one by one, ai sare, ya sare, ya sare, sai da ya kashe su gaba ɗaya. Fatafika masahan bisuqi wal a'naq, ya sare ƙawa, ya sare wuya. Allah ya ce mi Allah rama.
ولقد فتنا سليمان على كرسيه جسدا فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Aya ce gyara gyara sai za ka yi wala karfa.
ولقد فتنا سليمان على كرسيه.
A wa alqaina ala kursi.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
To lokacin da wayan ga dawakan an aje su ne da Annabi Suleiman ya dinga zuwa yaƙi, ya tunkari kafirai annabawan da ba su yarda da Allah ba, a yaƙe su, ko su musulunta ko su taibar zahu. To an kashe dokunan. Sai Annabi Suleiman ya ce, tau Allah, ka gani dan ka ne wanga aikin. Malamai suna cewa Annabi Suleiman yana da mata 100. Mata nawa? Oh, gidan ya kai babban gida. A ga sunan ya hankace huɗu, ai ta bala'i, ai ta bala'i. Ni ne rasa ni abban da in yi to ya ce baki da wani abu. Wala ko ke san baki da wani abu, ko kina da komi? Kilan ma hancin ta irin nauna ina da yake ko? Ashe in mace nake da an abun ga ko? A to matsala ba mace nake ba. Ban shin ban mace nake aran ma. To shikenan, akwai dan dawo dawo kenan. Duk yadda kike akwai abun da an rasa, an tsere miki, amma ba shi aka magana ba, ana maganar majority mi kike da shi. To ita mace yanzu da ka ce za sai ka ce mi ne rasa, ni abban yi ma da yawa, za zai lisa miki ababen da baki mai suna da yawa da yawa, wasu ababe ke rasa. To sai Annabi Sulaiman ya ce ni ko matan ganau ɗaya rana sai na bi su na taka kowace ta ɗau ciki, su aihu ɗaya rana, kuma su aiho min mazaje guda 100 don in samu na zuwa yaƙi. Alkhairi ya ni ko ba alkhairi ba? Allah ya ce to wala qad fatanna Sulaimana, mun jarrabi Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyihi, muka jewa akan kujera tai jasadan, dan tayi. Kun gane? Ya cika alƙawli, ya tai matan nan da duk sai da taka kowace, babu wanda ta ɗau ciki in ba mace guda ba, in ba mace nawa ba, ko ita kuma ta yi ɓari ta yi ni an samu ko guda, ko guda ba a samu ba. Annabi Suleiman ya gane an je jarabe shi, Allah ya jarabai. Qala rabb sun ma'ana ba sai ya dawo ma Allah, qala rabbi gifilli.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Qala rabbi gifirli, sai ce ya Allah ka gafarta min laifin da na yi maka, Allah ka gafarta min. Wa habali mulkan, bayan haka Allah ina roƙonka ka yi min baiwa da mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di, duk wanda ya zo bayana duniya ba za a taba shi irin wannan mulkin ba. Kuma an ba Annabi Suleiman mulkin, Allah ya karɓa. Ba mun ce yanzu ke sai ke haɗa miliyan 8 aka zuwa maka ko umra miliyan 4 ta azumi ko ta wadda ba azumi bi da wani abu, sai ke haɗa azaki saman jirgi, jirgin da bai da tabbaci mai aka sa mai lalacewa ya kai komi na iya faruwa. To shi iska ka ɗauka ta yi na kumfa ya kunu, ai mai baiwa da mulki. Ke taba jin duk masu mulkin ga wanda ka zauna ɗaya ce iska ɗauka ne a kai ne? Wallahi in ma ki gando kai tsayi yayi, in ki gando kai ba iska na ba, wasu babbaƙo aljanu na kafirci na an kai. Qala rabbi gifili wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, yace innaka antal wahhab, ya kai Allah kai ne mai baiwa, ba abin da baka iya yi, kana iya baiwa ga wanda ka so, sanda ka so, inda ka so, kowa kana iya wa. To lokaci yayi, Ga rana na ƙarfi da yake mun yi latti yau, amma dai insha Allah gobe kissar za mu yi ƙoƙari mu ƙara ta Sulemana, sai mu kwannan baɗi in Allah ya kaddari muna raye kuma mu ne sai a ɗora. Da haka nan za mu tsaya. Allah ran ka sa sauran ayoyin ka jilhu ka san inda muka kwana insha Allah gobe. A saurara insha Allah. Allah ramma 9:30 akai kana ta 9:30 ƙyale ni. Awal Adam 9:30, Awal Adam 9:30, Awal Adam 9:30, Prof 9:30, Mallam Bello 9:30, Arama Isa 9:30, Arama Kanshi 9:30, 9:30. Ku da ma kuna tuwa da wuri. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya kuranye muku, duk abin da ka damu ku Allah ya yi muku, duk abin da kuka so na alkhairi duniya Allah ya biya muku shi, har wanda ba ku sani ba ya alheri ne Allah ya hada ku da shi, duk matsalar da kuka gudu Allah ya raba ku da ita, har wanda ba ku sani ba in matsala ce a rayuwarku Allah ya koyanye muku ita, da ku da ɗiyanku da mazajenku da ƴan uwanku da masoyanku da masu taimakonku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka ga malam ya sake ziyarto mu. To malam za mu bashi koda minti 3 ne, saboda akwai ba da